Jamhuriyar Nijar ta mayar da martani ga Amurka game da matakin ƙasar na sanya ta a sahun ƙasashen da za su daina samun bizar Washington, inda Niamey ita ma ta ɗauki makamancin matakin ta hanyar hana duk wani ba Amurke shiga ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na ANP ya rawaito wata majiyar diplomasiya na cewa ƙarƙashin dokokin ta na gwamnatin Nijar, babu wani ɗan Amurka da za a sake baiwa visa ta kowace hanya. Haka zalika, an haramta wa kowanne ba Amurke sanya kafa a cikin Nijar da sunan kowace irin ziyara. Al'ummar Somaliya sun kada ƙuri'a a zaɓen yankuna da ya gudana jiya Alhamis, zaɓe mai cike da tarihi lura da yadda ya buɗe hanya ga yiwuwar iya gudanar da babban zaɓen ƙasa na kai tsaye karan farko cikin fiye da shekaru 50. Rabon da Somaliya ta ga sahihin shiryayyen zaɓe tun a shekarar 1969, watanni gabanin juyin mulkin Janar Muhammad Siad Barre, inda a wannan karan aka ga tururuwar masu kaɗa ƙuri'a. Ko da yake ba a ga gudanar zaɓen a yankin Somaliland da Puntland masu kwarekwariya 'yanci da ke ikirarin ɓallewa daga ƙasar ba. Akalla mutane huɗu ne suka mutu bayan shigar wani ayarin giwaye da ke hijira tsakar jama'a a Kenya, lamarin da ya tilasta shigowar gwamnati don taimakawa jama'a lura da irin barnar da giwayen ke yi. Tuna aka harbe wata giwa guda har lahira wadda aka yi amanar ta kashe mutane biyu a jiya Alhamis a yankin Kajiado. Masana sun alakanta bazowar giwayen zuwa cikin gari da ƙarancin abinci a dazuka, lura da yadda ƙasar ta Kenya ke sahun yankunan da ke fuskantar fari da ƙarancin abinci. Jawabinsa na ranar Kirsimeti, shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo ya roƙi mabiyansa su yi riko da gaskiya da adalci yayin da ya yi fatan kawo ƙarshen rikice-rikicen da ake gani da ma samun gamsasshiyar siyasa da shugabanci mai ɗorewa a ƙasashe. Cikin saƙon nasa, jagoran na Katolika ya koka da ta'azzarar ta'addancin da ake gani a ƙasashe irin Sudan da Sudan ta Kudu da Mali da Burkina Faso da kuma Congo. Papa Roma Leo ya kuma roƙi shiga tsakani don warware rikicin ƙasashen Latin Amurka da na Myanmar baya ga sabon yaƙin da ya barke tsakanin Cambodia da Thailand. Rasha ta yi iƙirarin ƙwace yanki mai faɗin murabba'in kilomita 5,100 daga hannun Ukraine cikin shekarar da muke ban kwana da ita ta 2025 kaɗai, daidai lokacin da ƙasashe ke shiga tsakani bisa jagorancin Amurka wajen ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi da ke dosar shekaru 5 da faruwa. To kamar kowace Juma'a, a yau ma Nura Ado Suleiman na tafa da tattaunawa kan muhimman labaran da ke ƙunshi a cikin jami'ar wato jaridar Aminiya da ke fita mako-mako.
Babban labarin jaridar Aminiya na wannan makon shine an tsare mafarautan Kano ba tare da shari'a ba a Imo. Wannan rahoto ne na musamman da aka yadda aka tsare wasu mafarauta.
Jawabinsa na ranar Kirsimeti, shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo ya roƙi mabiyansa su yi riko da gaskiya da adalci yayin da ya yi fatan kawo ƙarshen rikice-rikicen da ake gani da ma samun gamsasshiyar siyasa da shugabanci mai ɗorewa a ƙasashe. Cikin saƙon nasa, jagoran na Katolika ya koka da ta'azzarar ta'addancin da ake gani a ƙasashe irin Sudan da Sudan ta Kudu da Mali da Burkina Faso da kuma Congo. Papa Roma